Ka yi wa kowa adalci. Duk lokacin da za ka yi wani abu a kan wani mutum ko wani abu, ka tabbatar da ka yi adalci a kansa, domin kuwa adalci a kan komai shi ne abin da Musulunci ya koyar da kowane musulmi. Duk abin da ka yi ko ka furta, za a bijiro maka da shi ranar lahira, a nan za a ƙare kayanka. Saboda haka ka tsayu a kan adalci, kuma kar ka yarda wani mutum ko wata jama'a ta yi amfani da kai wurin ƙara muradanta waɗanda suka saɓa wa Musulunci. Duk lokacin da za ka bayyana gaskiya, kar ka ji tsoron kowa, tsoron wani mutum ta hanyar wai zai yi maka barazanar za ka gani ko wani surƙulle, wato kamar zai jefe ka da wani abu ko ma ya ce zai maka illa. Kai dai ka tabbatu a kan nagarta, ya kai ɗan uwana mai girma, ka daina jin tsoron kowa, Allah kaɗai shi ne abin tsoro. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Juma'at Kabir, Ramadan Mubarak.